Shi haramun ne, baban matan shi haramun ne, matan ɗan shi haramun ne. To a samu wannan. To saboda haka duk abin da yake sai ya zama da to ɗan ai su Larabawa wannan lokacin kan Allah ya soke wannan ayan, duk wanda ya goya ɗan shi ne har gado sai yana yi, yanda har yanzu Turai ke yi, ko kuma kila ban sani ko su ƙabilu ma na yi. Mu alhamdulillah, ɗanka da ka goya an san ka goya shi ne, ba ma wani ko ƙaiƙayi ba za a ji a zuciya ko menene ya taso. Ko da ana haifan shi aka ɗauka aka baka matanka ta rene shi, ta ya sha nonon ta, ba zai gaje ka ba. Ko da ya zo jariri shi aka ɗauka aka ba matanka saboda soyayya, ba ko da haihuwa su suna da shi da yawa, ya kuma sha nono, inda tana da nono ya girma a haka ta raine shi, to ba zai gaje ka ba. Don ba daga cikin abaikum min aslabikum, ba ruwan maniyyanka da nata ya haife shi ba. Saboda haka ban ku ba ne. An fahimta da kyau? To shine sai Allah ya kawo wannan hukunci na Zaid ibn Muhammad dan ya soke wannan abin ce dan ma'aiki da sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah aka soke wannan, duk wanda ke da ɗaya kaga zaka iya ko baka auren ba dai ka san halal shikenan. Tunda dai lallai abu ne mai nauyi, eh, ko ba za ka yi ba, to in ka ji wani yayi kanka ce ya saba ma Allah ba har shi. In dai baka sabe shi ba, ka yi abin da ya halatta, in ba abin da ya zama zai soki mutunci ba ne, to yanzu sai a bakka da gefen halacci, sai a dawo da kai a sa ka a sikelin mutunci. Ya babban mutum zai tafiya yana rungume da iyalinsa cikin mutane, ya saba ma Allah? To amma a nan malamai sai su ce baya cikin layin adalai, baya cikin layin adalai, ba za a saurare shi ba magana adalai, don baya da kunya. Allah kuma ya riga ya faɗa a hadisi manzo Allah, man la yastahi minan nasi la yastahi min Allah. Wanda bai jin kunyan mutane to bai jin kunyan Allah. Saboda haka in aka ce wannan halal ne ba zai soki mutunci ba, to babu laifi. Amma aka ce halal ne kuma zai soki mutunci, to sai ka bar shi. Mutuncin nan da kake ji, ba za Allah shi ya koyar da mu, kuma shi Allah ne ya koyar da shi. Saboda haka in ya zama halal ne amma zai soki mutunci, sai ka haƙura. Kuma amma shi na ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan an yi shi ne kawai kamar ce manzo Allah dole ka yi ne kawai, wanda mu ne kawai ce to ai ku dai halal ne, shi fa ya goya shi, zai aure matan shi kuma kaga ai zai taɓa mutuncin mu al'adance gaskiya. Je ka dai halal ne, ba sai ka yi ba. To ya shugaban duniya, shugaban halitta, shugaban musulunci shi yayi, an sa shi ne. In ko Allah ya sa ba za kai ma Allah ya sa ka magana da mafita a ciki ba ka yi shi ba, to balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce li Allah ya kuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhum watara. Kaga ayar ga ta sahihi, ai Allah bai sa manzon Allah ya auri Zainab ba sai don muminai kada ya zama sun kuntata ma kansu ko sun ɗora kansu akan laifi don sun aikata abin da Allah ya halitta musu. Kai la yakuna alal mu'minina harajun, kai zama sun dan suna ganin kamar sun saba ma Allah cikin abin da Allah ya halitta musu. To sai aka fara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nahu
ولابن فورك.
Har wato irin wannan magana da wajen Ibn Furakin.
وقال أبو الليث السمرقندي.
Abu Laisi Sarmaqandi ya ce,
فإن قيل فما الفائدة في أمر النبي صلى الله عليه وسلم لزيد بإمساكها؟
To wai sai ka ce tunda manzo Allah an ce Allah ya gaya mashi zai auri Zainaba, me yasa ya ce ba Zaidu amsik alaika zaujaka, eh, ka kula da matanka, ka riƙe ta? Ga hujja nan malam zai kawo mana.
وهو أن الله أعلم نبيه أنها
Ai Allah ya sanar da shi cewa matansa ne, zai aure ta. To shi kenan, misali an ce in ka mutu zaka shiga aljanna don kana cewa la ilaha illallah. Dan uwa mu ji da kyau. Kawai sai ka je ka samu wuka mai kaifi, sai ka ce la ilaha illallah, sai ka yanka kanka. Don an ce in ka mutu zaka shiga aljanna in ka cika da kalmar la ilaha illallah. To shi kuma yanka kan naka ina hukuncin shi? Ko ba haka ba? An je wajen yaƙi wata rana, wani bawan Allah sunansa ya kwanta min. Abun yaƙi yana kashe kafirai malam, yana kashe kafirai, sai musulmai suka komo suna ta'ajjubi, Allahu akbar, kaga wane yadda yake kashe kafirai. Sai mai ga Allah sai ya ce abin da kai ci kuma zai mutu kafiri ne. Suna ta mamaki. To a ƙarshe wata damuwa ta same shi, ya sa takobi farɗa kanshi. An fahimta da kyau? To saboda haka don an ce in ka cika da kalmar la ilaha illallah zaka mutu, kana mutuwa sai aljanna.
Shikenan sai ka samu ka, sai ka ce la ilaha illallah, kawai sai ka zara maka kanka ka mutu.